Ku zo ku ji abin da shugaban ƙasar North Korea ya aikata, domin an gano wata katanga da yake gina tsakaninsa da South Korea. Inda wannan katangar fa a 2023 babu ita. A taƙaice dai, a cikin satellite ne aka gano cewa shugaban ƙasar North Korea yana gina wasu katangu wanda suka kama da matattarar soji ko kuma a katanga da za ta ƙara raba alaƙarsa tsakaninta da South Korea. Inda gashi nan, image analyzed by BBC. BBC ne suka gano wannan katangar da North Korea take ginawa. Kuma a yanda BBC suka ce, wannan wuri da ɗaɗɗan wuri ne wanda yake tsakanin South Korea da North Korea. Biyo bayan samun tsagaitawa da ba ta kashi da ake a tsakanin South ɗin da North ɗin. Amma fa masana sun ce wannan gina katangu da yake zai iya karya dokar dogon zangon da suka ɗauka na zaman lafiya a tare. Wani abin mamaki ma da zan gaya muku a yanzu haka, babban abokinsa mai suna Vladimir Putin ya gargaɗi ƙasar South Korea da ta daina bawa Ukraine makamai kan wannan matsalar da take tsakanin Russia da kuma Ukraine. Inda ya ce in fa ba a daina ba fa, there is a huge response. Bugu da ƙari, idan ba ku manta ba, kusan kwana 2 kenan Kim Jong-un da kuma President Putin suka haɗu suka tattauna akan haɗakar soji da kuma cinikayyar makamai a tsakani. Inda wannan abin ya matuƙar girgiza hantar Joe Biden. In yanke muku labari ya koma gajere, masana sun ce kan wannan matsalar da North Korea take gina wannan katanga zai iya kuma hassala tsakanin South Korea da kuma North Korea din suke zaman lafiya. Kun ga wurin a 2023 8 November kenan. Yanzu kuma gashi a 2024 inda wurin ya koma an yi ginin wannan katangar da kuga arrow yana nuna muku. Kazalika kuma Dr. Yuk Yang daga fannin tsaron Seoul da yake ƙasar South Korea sun tabbatar da BBC cewa wannan shine karo na farko da aka fara wannan abin. Inda mutane suke tunanin cewa ku anya babu sa hannun Putin a wannan abin, domin tsakanin North Korea da Rasha dama abokanai ne, kowa ya sani. Kazalika kuma tsakanin South Korea da kuma America 'yan uwan juna ne. Shin me za ku ce tattare da wannan abin da yake faruwa? Kuma wani sirri da ban gaya muku ba, na kamu da soyayya 'yar gidan Kim Jong Un, shugaban ƙasar North Korea. Daga baya da na san halinsa, dole na yage, na nuna na haƙura tun kan kowa ya sani ma.
Subscribe my YouTube.